بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مني حديثا فبلغه كما سمعه، فرب مبلغ أحفظ من سامع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Juma'a, 26 ne ko da bakwai? 27 ga watan 6, 2025. Ci gaba da karatun littafin Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, muna cikin kitabun nikahi, babun fi nikahil abdi bin ghairi izni mawali. Babin aure, bawa ya aure, shin ya halatta in ya ga matar da ta masa kawai ya je ya aure, ko sai ya nemi izinin jagoransa? To a wasu nuskoki ba na Ibnu Dasa ba, wannan na Ibnu Dasa ne a hannunmu, sun su abinda suka rubuta bin gairi izni sayyidi ɗaya ne, bin gairi izni mawalihi, bin gairi izni sayyidihi, ma'ana na sayyidi ko ba nan bin gairi izni mawalihi yasa. Eh, ai nusakh ne, nuska ce take bambanta ba wannan ba. Ta حدثنا أحمد بن حنبل وعثمان ابن أبي شيبة وعثمان ابن أبي شيبة، وهذا لفظ إسناده، وهي كده، نعم، لأنه أقرب، لأن الضمير يعود إلى الأقرب. إذا aka sunan mutum biyu, aka ce Zaidu da Amru sun faɗi wannan magana, amma wannan lafazin nasa ne, to lafazin wa zaka ba? Amru, domin shi a siyaginka kace da Zaidu da Amru duk sun faɗi maganar, waye a ƙarshe? To zance yanzu nan lafazin Amru ne. In ka ce damiri yana koma zuwa kusa da mafi kusa da shi. Wakilahu ma an Waki, amma duk biyu dai sun haɗu kan sun karɓi magana ne gun Waki'u ibn Jarrah. حدثنا حسن بن صالح عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر قال عبد الله بن محمد بن عقيل مختلف في ضعفه وتوثيقه. Malaman hadisi sun samu saɓani ba su, wasu suka inganta shi, wasu kuma suka ce rarrauna ne. To wannan shine mafi yawa abin da yake cikin isnadi. Kamun ka ga mutumin da aka haɗu kansa mi'a fil mi'a yana da wala. To ga abin da ya ce, Jabir ɗan Abdullahi ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau Juma'a ne, ai muna za mu sha rana sosai a sallallahu alaihi wasallam ne da ko zanen sallallahu alaihi wasallam din ba salatin da aka ruwaito shi ba ne, ko kaga isnadi haddathana da qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wannan malaman hadisi ne suka ga ken magana su dinga yin ta babin salati. Lafazin sallallahu alaihi wasallam salati ne ko ba salati ba ne? To amma ba marwi ne nabi ba na ba ruwaito shi aka gun annabi ba, amma kullum sai kai haka ne, kuma kana itikadin in kai Allah zai baka lada, kuma ba ruwaitacce ba ne. Ko ka ruwaito shi ne kai? Ko baka taba ji ba? Na ba marwi ba ne shi. Na a ba ruwaito annabi ya ce kuma salat da sallallahu alaihi wasallam, ko ruwaito? Kuma muna yi takaitawa ne, sallallahu alaihi wasallam. Kuma za ka cewa Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, Musa sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ayyuma abdin tazawwaja bi ghairi izni mawali fa huwa ahid. Duk bawan da ya je ya gama haka kawai sai je ya auro matar ba da izinin jagoransa ba, to zina yake yi. To Allah tsare.
Wannan ni ban ganin sai mun bi wasu tafasil, tunda ina bayi suna nan sun labe abu ba bayi suna nan ba ko babu? Na'am, tashin kiyama ta zo. Dama da karanta cikin da arba'una hadis. Na'am, an tare da al'amadu tabbata. ‘Ya'yan su suka zama bayi, bayi suka zama ‘ya'ya, kai suka zama iyaye ma ba ‘ya'ya ba. Amma dai akwai bayi, ba Allah ne ya ce a daina ba, ba annabi ba ne. Annabi ya koma wa Allah yana da bayi da ya bari. Haka ne? Da ya yanta su bayinsa ne, akwai wanda kuma ba yanta su ba. Kaga su ba su da ranar da za a yanta su su bayin. Na'am? Ko da kuwa sun jirkice sun zama iyaye ko yaya, ba abu da kuma ba tawaya ba ne gun mutum da ya zama bawa. Na'am, yanzu misali ni, misali a ce ni bawa ne. To yanzu an ce ni bawa ne, sai ji kamar an zage ni. Menene abun tawaya ciki? Ba abun da ya tawaya. Bambanci kawai ya zama bana tsoron Allah. Amma bayi na mawali, yanzu su Yasir baban su Ammar na me tawayarsa? Na Zaid bin Harith me tawayansa? Bilal bin Rabah me tawayansa? Yanzu da Bilal bin Abi Rabah da Abu Jahl, menene kasancewa Abu Jahl hur ya amfane shi akan bauta da ubudiyya ta Bilal? Bilal bai fi shi ya ninninka shi ba ma gami, wannan na wuta yana wannan aljanna, ba gami tsakanin su. Amma dai mutum sai shu'urin an ce masa shi ba wani baya jin daɗi. Na'am. حدثنا عقبة بن مكرم حدثنا أبو قتيبة عن عبد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر. Wato Abdullahi Ibn Umar al-Umari ne fa wannan. Kun ga kamar sai ga isnadin an yi haka ne. Qutaybatu an Abdullahi Ibn Umar an Nafi, ya za a yi Abdullahi Ibn Umar an Nafi? Sai dai ya zama Nafi an Abdullahi Ibn Umar. Wannan shine cikin isnadin da yake sai Abdullahi Ibn Umar din biyu ne. Akwai Abdullahi Ibn Umar almajirin Nafi, shine Abdullahi Ibn Umar al-Umari. Akwai kuma Abdullahi Nafi an Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar na wato na me aka ce masa ba na jabun ba. Wajen jabu ne, akwai na jabu, akwai original. Ibn Umar ba shine original din ba, shine sahabi. To Abdullahi Ibn Umar al-Umari tabi'i ne. Kuma yana da rauni rauni ma. Shi Abdullahi Ibn Umar al-Umari mutum Madina ne. Ya rayu karnin su Malik rahimahullah da su Ibn Abi Dhi'b da Abdullahi Ibn Umar al-Umari. To dukkan su tare suke ɗaukan ilimi da Imam Malik rahimahullah. Wasu ma ciki suna tutiyar sun fi shi ilimi, wasu tutiyar sun fi tsoron Allah. Wannan la mahala, wanda kaka ganin shi ne abun Allah kuma in ba ya zama ba shi ba ne ba wani abu. Sai ya ce an Ibn Umar, kaga nan mun samu Ibn Umar gaba da baya da Nafi ko? To annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza nakala abdu min ghairi idni maulahu fa nikahu batil. Duk bawan da ya yi aure ba da izinin jagoransa ba, to auren batacce ne. Qala Abu Dawud hadha hadithun da'if wa huwa mawqufun, cewa Ibn Umar ne ya ce, bai ce annabi ya ce ba ko? To amma kaga na Ibn Umar an ce anin nabi ko? Ya annan nabiyya ne. Ibn Umar annan nabiyya. To duk da haka hadisin ya fi inganci a ce Ibn Umar ne ya faɗi maganar, ya fi dacewa akan wato mawqufinsa ya fi inganci akan marfu'insa. Na. Na? Eh. Eh. A wasu ma suna da maganganu. Daga baya abin da Malik ya kai faɗa kenan rahimahullah, in ya nemi izinin da bayan an yi auren, auren za a tabbatar da shi. Amma wasu sauran muka hawo suka ce babu, ba zai yi ba. Abin da ba na so mu shiga cikin fiqhun nan kamar ɓata lokaci ne. Ina abun yake? Na? Na? Eh, to haka ya isa muraya shi. Shiga cikin tafasirin nan. Akwai abun yi gaba kaɗan. Babun fi karahiyati an yakhtuba ar-rajulu ala khimari, wato gagu. Kun ga lafazin da ya kawo karahiyya. Babin karahiyar makuruhi ne wannan neman aure ka nemi aure. Ban gane ba. Ya mace da ake samun samari ɗaya, biyu, uku, huɗu ba, me yasa?
Ko kabla an yi taraka na ne? Ko kabla an yi taraka. Idan ka ga fa an hana shiga fa, sai an ba da sadaki. Shi yasa wajajen Bauchi suka gane, sai a fara damƙa sadaki. Ko ba haka suke ba? Eh, kaiwa sadaki ake tun kafin a yi nisa, saboda shi ne kaɗai zai hana wani shiga. Amma duk wani taraka na, in dai ba ba da sadaki ba, malamai suka ce tarakun ne shi ne ba da sadaki. Malam Bashar. Kuma abu mamaki ba, kullum muna karanta hadisi shi su kula, amma shi wannan ya fi zama cikin kwakwalwar mu. Wannan cewa ba a neman aure kan aure ba, ya zauna cikin zukatan mutane sosai, ya daɗe a cikin zukatan mutane. Wani kuma gashi nan, Abu Jahal, abu na Muawiya da wani mutum suka nemi aure, auren wata mace. Haka ne ko ba ku san da wannan magana ba? Sai ta zo ta ce manzo Allah, ga wane da wane suna nema na. Annabi ya ce dukkan su kake aure suke aure zai bai shigar da nema kan nema ba. Eh mana, nema ne, nema ne kan nema. Shine kuma da kansa alaihi salatu wasallam ce zai shiga kawai. Inda haka kuke da kuke zaton ayi wannan zance, ban gane ma'ana ba. A'a, Mal Bashir, cewa ma'ana, kaga ma'ana shi ba lafazi ba ne. Lokacin kuma tara kana, wato ina so in dan kankare maka wani abu ne kadai. Asalin abun ba wannan an yada shi sosai, kun gane? Wannan din na ya yadu sosai, wancan kuma ba maganarsa. Kuma akwai wani ma Malam Bashir banda wannan din. Ka kwantar da hankalinka ba wai na zo na ture ma abun da ka sani ba ne, ina gara ma ilimi ne. Ga san dan adam tura mutum kan abun da ya saba. Matar ta zo ta ce, ya Rasulullahi, ga Muawiya da Abu Jaham. Ko ba ku san hadisin ba? Dukkan su sun zo suna neman aure na. Annabi yake duk ba su za ki aure su ba. Haka ne? Usama dan Zaidu kawai ka shiga ka zo ka aure ta. An yi nema kan nema ko ba yi ba? Ka san ina suka tsaya ranar? Ka san ina suka tsaya ne? Ka san irin karkatar da suka yi sannan? Tun da haka ta kawo maganar nan an kwana biyu. Haka ne? Abinda malamai suka ce, tarakun shar'i shine sadaki. To, ana yin soyayya a daɗe ana bugawa, ba shine tarakun da kake zato ba kai? Ba shi ba ne. To wannan kake nufi kai? To ba mu abin da ke nufi, faɗi abin da ke nufi.
Ni na sun da ta iyayen yarinyar da kuma shi ne su haɗu a kan cewa ita yarinyar da za a aure ta yadda a kan cewa suna son auren sa, har ma a karɓi sadaki, amma da kuma an ajiye an daddala magana.
Ka kawo rabin sadaki? Me bambancin naka da nawa? Na magana ka da magana na ɗaya ne.
Wai dai abin da ake mana.
Ina zuwa, eh, ina zuwa, ina zuwa. Duk sai na warware wannan. Ba na wucewa sai na ba zan bar baya da gura ba na kawo wannan matsalar. Me na kai ko mamman? A'a, ba a iya. Ba a iyawa. Yace ana iya aure ba sadaki, ya ce ba a iyawa. Oh, ai shi kansa ya kake kenan. Ba a iya aure ba sadaki, sai dai ka ce min ajali. Shi kake nufi? Shi kenan.
A su iyayen yarinyar da iyayen girkin man suna zama ne su tantance wannan bayanin na su wa'annan wanda suka zo neman Mu'awiya ta zo ta samu manzon Allah, su ba su so sun gabatar da kansu ba, suna nema ne da
Gun annabi ake neman matar ko gun iyayenta ne?
Ita yanzu za su
Duka ina neman ta suke yi, ba duk son ta suke ba. A'a, duka suna neman ta ko ba sa nema? Madalla. Sun nema? Ku fahimta, dala dama ku fahimta. Nema nema ne, kowa ya san yadda ake neman mace. Haka ne? To, muna cewa idza rakana wa taqaraba, lafazin hadisi da shi ma, wa dhalika idza rakana wa taqaraba. Haka ne? Yadda aka hana ku ku zo ku yi nema kan nema, idza rakana wa taqaraba, ba shine ba? Suka ce ar-rukun wa taqarub huwa sadaq. Kar ka sha wahala. Magana ɗaya ce. Rukunun da aka karantar da kai din, ba da sadaki kawai shine maganin abu, ko kuma izinin iyaye. Ba da sadaki ko izinin iyaye. Misali, wannan ya zo, wannan ma ya zo. Sai iyayenta suka ce to mun ma izini kai akan za ka aure ta. An gama ko ba gama ba? Shikenan, wani ba zai shigo ba. Nan ma fa suka ce kai zai shigo. Zai shigo wannan din ma.
Ya zo ta gan shi daga baya ta ce ta fi son sa aka wancan na jiya. Ya za ku yi? Ko ba a yi yanzu ko a cikin ku? Na? Ana yi nan jimma ana yi. Da sai kai ni na fasa wannan din, yanzu wannan nake so. Shar'an sai ku aure masa da wanda take so. Ana yi yanzu ko ba a yi? Arama ya tona asiri. Ya ce balle inda kuɗi. To wannan kuma mafi yawa ana samun matsala. Inda don kuɗin ne matsala ake samu. Shi yasa ake idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Kun yarda da addini, kun yarda da hali, ba kuɗi ciki. Ko akwai, ko dai khuluqun kuɗi ne, ko khuluqu shine kuɗi shine dinu. To bismillah, mai khuluqu a cikin tawili, malam mai tawili. Allah sa da jama'a mun fahimci juna akan maganan ar-rukunu wal mailu, sadaki ko izinin iyaye. Idan iyaye suka yi wa mutum alkawarin yarsu, to ba a yadda wani ya zo ya ce kuma yana son ta ba. Kun fahimta? Wannan kam ba a yadda masa ba. Amma idan ya je ya yi, sai ta zo ta yadda da shi, shi ma fa. Har ta ce ma ita kam yanzu ta fasa wancan da bakinta, ya za ku yi da ita? A'a, ba za ka dama wannan ba mu da kes da ita. Ita ka ai tana da magana na. Sannan kuma in kun tuna jama'a, wato abu muna kan tashi da yawa amma ba mu mai da hankali. Umar ibn Khattab shi ma ba maganar na Abu Jahm, shi ma wancan din da yawa suna nan banda wannan ne, akwai wasu da yawa a zamanin annabin da aka yi. Umar ibn Khattab wasu mutane guda biyu suka zo suka neme shi, kai uku ne suka zo, ya Amiral Mu'minina, muna neman mace, kuma kowa ya zo daban-daban ne. Wanda ya zo ya ce na ga mace yar wane ina so. Abdullahi Ibn Umar ya zo ya ce shi ma ya gani yana so. Wani ma ya zo ya ce ya gani yana so. Dukkansu kuma kowa ya zo ya ga Umar ya je ya nema masa. Kun fahimta? Da ya je sai ya aura shi. Na tabbata in yau ne inda a nan karatun kake zuwa na ma wannan abun ka daina zuwa kenan. Kuma adala ta gunka ta ruguje kenan. Ba su da Allah wa'annan mutane. Ko?
Abin da ke son kamar ni da ya tura da
Ka tura ni fa. Shi ma wannan arama ya tura ni, Malam Abubakar ma ya tura ni. Na? Kwarai da gaske. Da ya je kawai shi kuma ashe raba gardama ya yi. Da ya zo ya ce to, kuma sanda ya kaddamar da su dukansu. Ga wani shi ya fara zuwa gona. Ya zo in je in tambaya musu irku. Daga baya sai wani ya zo. Sai Abdullahi ɗana ma ya zo ya same ni ya ce min in zo in tambaya masa. Amma ni ma ina so. Matar tana jin su suna hira waje. Ka san su ba dogin gidaje suke da ana yi wani abu a zaure na cikin gida ba sa ji. Gidajen kanana kanana ne. To, da ta ji sai ta ce to ita ta zabi Amirul Mu'minin. Ina zancen hukuncin an zubar da su. Da ya dawo ya tara su duka sai ya ce to na isar da saƙonka kaiwa ne, na ce ka tura ni kuma na je na faɗi na wane da na wane, Abdullahi shi ne ƙarshe na faɗa kuma dukansu. Sai ce to amma sai Allah ya baku haƙuri, matar ce ta zaɓe ni, ni yanzu ne zan aure ta. Suka ce Amiru muna kai dai ka yi haƙuri da muka ta sama auren matar da ba tamu ba, ashe matar ka muke nema, bai dace mu nemi matar ka ba. Haka magana ta mutu. Allah ba mu sake jin wani kuma yayi gunaguni ba, ko yayi dai ba rubuta ba. Na? Akwai sauƙi gaskiya. Wallahi akwai sauƙi. Eh mana, zai halatta mana. Nema kan za su iya yi mai, amma gashi yanzu an yi. Ga Abdullahi ya nema uba ya je aura. Zai yi a nan kan. Sai dai in ɗan ya san babansa na yi ya je fara shiga. Kaga kaifiyar surar abun yanzu ba cin mutunci da wani. Misali da Abdullahi yana da labarin babansa yana nema, ya je ya nema. Ai ba zai nema ba. Yawwa. To, an raba gardama ko ba ta rabu ba? Sai mu je. Abinda malaman usulu ko da malaman fiqh suka ce, wa dhahaba al-jumhuru ila an-nahyi fil hadith lit-tahrim kama hakiya zalika, haka zalika al-hafiz fil Fathul Bari. Domin a lafazin cewa karahiya da babi haka ya buɗe babi, amma karahiyatu tahrimi suka ce masa haramci, wannan wurin abun ya haramta kada a yi shi. Me yasa aka hana wannan abun jama'a? At-taharrush, Zai kawo at-taharruj cikin mutane, zai kawo fada da gaba. In na san na nemi mace, an har mun zo mun kai wani matakin ba da sadaki, to lallai ka zo ka aure matan nan, ni da kai ba zaman lafiya tsakanin mu. Haka zalika kuma shiniki abu ne na ga zan samu riba, an kai ga an sallama mini in kawo kuɗi in biya, ka zo ka ƙara kuɗi ka ɗauka, lalle akwai at-taharrush cikin zukatan mutane. Wannan shine hikimar da shari'a ta hana kar ai wannan abu. Suka ce abin da yake ciki, Khattabi ya ce inna naya huna litta'dibi, abin da yasa aka hana don aladabtar da mutane a zauna lafiya. Domin amma cikin su kowanne matar halal ne ya aure ta, ko ba halal ba ne? Yawa, to saboda kar a kawo saɓani a cikin, a dasa shi a cikin zukatan mutane. Na daɗin in an fara hakan ya fara ma kashe mutum zai. Walaysa bi nahyi tahrimin yabdulu al-abdu inda akthar al-fuqaha. Kun gani, mafiya yawan malaman fiqh wannan hanawan cewa wani yayi ya daɗe ka zo ka shiga ba haramun ba ne aurar ma da matar. Shine abin da ka gaya muku ɗazu. Gun mafiya malaman fiqh, don hatta rukunin kuma wasu ne suka ɗauke shi a babin tahrimi, wasu suka ce babin karahiyya ce. Akwai shi yasa Abu Dawud ya buɗe shi da babin ne karahiyya. Kaga akwai karahiyya tut tahrim, akwai karahiyya wacce ba ta tahrim ba. Kaga karahiyar ita lafazin karahiyya zai ba da dukkan ma'anonin guda biyu, amma da ya kawo shi da tahrimi ne kawai, to ba zai ɗauki karahiyar ba. Allah sa mun gane. Na karahiyatu tanzihi ne, karahiyatu tahrimi, don wannan su ne fiqhul Hanafi su suke da wannan. Malikiya babu karahiyatu tahrimi da karahiyatu tanzihi. Duk sanda kaji an ce karahiyatu tahrimi, karahiyatu tanzihi, to am fiqhul Hanafi ne. Malikiya ba sa raba shi. To ga abun da wasu malamai kuma suka ce, wa mulazamatu baina kaunihi litarimi wa baina butlani aqdil jumhuri, bal huwa indahum litarimi wa la yabtul abdu. Kuma idan aka daura fa, wanda aka daura mai wannan haramcin da ya keta ya shigo aka aurar mai matar, to matar ta halatta za su zauna tare. Allah sa mun gane shi ma. To
Wato dai ya shigo ɗin shi ne haramci.
Madalla, amma in ya shigo ya aura, shikenan ya auri halal, ya aura, ba wani abu, ba matsala. Sai dai ya je ta fama can da wanda in bai ji tsoron Allah ba ya shiga kawo mai matsala a cikin harkar, ko ya hana matar zama. Domin jiya jiya kenan kes da aka gaya min, wani yayi shi kam da gaske yana so, amma ita tana so, iyaye na so, suka yi auren, amma dai akwai wanda aka ture, akwai wanda aka yi parking nashi. To daga ƙarshe da suka yi auren ma ba su zauna tare ba. Matar ma kwata kwata ba ta son ganin sa ma, kwata kwata ba ta son ganin sa. To wataƙila wancan ne ya je motsa wani abu, Allah ka tsare. Wa hakan Nawawi annan na fi litarin bil ijma'i. Imam Nawawi ce kai haramcin nan na ijma'i ne, amma kaga hikaya ce gun Nawawi. Wasu malaman fiqh suka ce karahiyatu tanzihi ne, tahrimi ne, wasu suka ce na tanzihi ne. Nawawi ya ce ijma'i ne. Kun ji Nawawi ya ce ijma'i ne, to ba za a sallama masa ba. Walakin nahum ikhtalafu, sai dai malaman sun samu saɓani fi shurutihi. Faqalat ash-shafi'iyyatu wal Hanabila, wanda ba su haɗuwa yau sun haɗu sosai sosai, domin ba kasafai zaka samu a fikihu malaman Hanafiya da malaman Hanabila da Shawafi'a sun haɗu gun matsala, yana da wahalan gaske, mafiya yawa rabuwa suke yi. Mahallu tahrimi idza sarrahat al makhduba bil ijaba. Kun ji, ranar da za a je a kai ga haramcin, matar da aka zo aka neme ta tace ni na yadda na gamsu wani zan aura. Kun ji? To nan kam kar a shigo. Wannan shine abin da hana su yan Shawafi'a suke cewa. Amma ko waliyinta allazi adinat lahu, wato uba ko waliyinta wanda yake jibintar lamarinta ya ce na yi wa wani izini. Kaga wannan an toshe ƙofar wani kenan, don ba a yi wa mutum biyu izini. In za a yi wa wani bayan izini sai an janye na farko, kuma yana da wannan damar ce ya janye na farkon yanzu ya dawo wa na biyu, yana da wannan damar. Mafhum? Wato haramcin da yayi na shigowar ba zai hana wa wanda ya shigo kuma auren ba. Wannan shine nake so dama mu zo kansa. Amma kuma ba abun wasa ba ne mutum ya keta alfarman Allah ya shigo ne, ko ba haka ba jama'a? Tayyib.
Ana akwai wanda ya faru fa, mahaifin yarinyar ne, to an komai an gama an sa rana, sai wani farko ya zo daga Abuja mahaifin da kanshi ya zo ya sami yaron suna tare da ita, sai ya ce zai yi lissafin duk abin da ya kashe daga ran da ya aure shi zuwa ran da suke magana, zai biya shi kuma kar ya sake zuwa wajen. Kuma haka aka yi.
To in to Allah ya ba su sa'a, wato abun ana samun matsala haka.
Ba kasafai ake samun biyan buƙata ba. Don kaga ranka ita ma rukuni ba na gaske ba ne. Dawowa daga barin rakiyar wancan ba don Allah ba ne. Ko ba haka ba? Amma da ce duk mustawan su ɗaya ne, wanda aka bari da wanda aka komawa mustawa ɗaya ne. In mai kuɗin ne wancan ma shi mai kuɗin ne. In misali haka ne, a zai faru, zai faru. Saboda akwai nutsuwa gun ɗan adam. Wani ranar farko ganci ka nutsu da shi, haka ne? Ba za ka fifita wani kuma kan wani. Wannan na faruwa, ɗan adam rai shi ba kashi ba ne cikinsa, ba a tilasta shi. To an samu matsala. Wannan ka abin da ba a son ne shine ya faru. Ya biya ko? A ya sallame shi kenan, ya fitar da shi. A daidai ne wannan. Ba daidai ba ne akan shari'a na faɗa. Daidai ne na kun gane yaren da nake nufi akan daidai. An dai sau an rage mai ko? Da ko bai yarda da wancan din ma auren su za su yi. Abinda malamai suka ce akan wato ita Fatimatu bintu Qais, Fatima yar Qais, sanda ta zo ta ce inna Muawiyata wa Aba Jahmin khatabaha. Kun ga da lafazin khataba? Kuma la wala yakhtub ahadukum ala khitbati. Kaji lafazin usas? Khatabaha falam yunkiri nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zalika alaiha bal khatabaha li Usama. Kaga bai inkari ba, bai ce kada yi ba. So bi hadisi a matsayin hadisi, wancan ce ce kada yi misali. To abin da muke so mu gane yanzu, lokacin da aka yi wannan hibbar kafin nan ma annabi ya sa wannan dokar. Allah sa kun gane da nake. Ita Fatimatu ir Qais an yi mas'alar ta ne daga baya annabi ya ce la yakhtubu ahadukum ala khitbati akihi. Shi ne abun tambaya. Idan muka gane haka ne fa, to kenan hadisin Fatimatu bintu Qais ya zama mansukhi ne. La yakhtubu ahadukum ala khitbati akihi shine ya soke shi. Dole sa kun gane. Sai dai suka gane kuma ba haka aka yi ba. Sai aka ce to lallai wannan maganar nan sai a koma masa. Sai dai akwai abun da shi Shamsuddin Ibn Qayyim rahimahullah ya ce a Tabari anna ba'dahum qala nahyuhu an yakhtuba ar-rajul ala khitbati akhihi mansukhun. Abun da faɗa yanzu, abun da Ibn Jarir Tabari ya ce ko Tabari mai tafsiri bi khutbati sallallahu alaihi wasallam Usamata Fatimatu bint Qais. Qala Shaykh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce yani anna khutbaha ko khitbaha Muawiyah wa Aba Jahm wa hadha ghalat, fa inna Fatimata lam tarkan ila wahidin minhuma wa inma ja'at mustashiratan lin-nabi fa ashara alaiha bima huwa aslahu. Ta zo shawara ne, ta zo ta nema, amma dai ai sun neme ta ko ba su nema ba? Magana waye ne ma? Shine matsalar Malam Bashir, matsalar da ake samu. Sai mutum ya ji magana wani ya ɗauke shi ba bin nasi, ai ba magana wani ne. Yanzu nan ko zai soke magana ko ba ga magana ta da cikin zuka, amma magana wani ce cewa isha zo neman shawara, ta zo ta ce wani da wani suna nema na, sun nema ko ba su nema ba? Ne ba matsalar mu dama nema ne. Don ta zo ta nemi shawara, ta nema tana so su fara neman ta ne, ko sanda suka fara ta zo ta nemi shawara. Na'am, Allah samu gane matsalar jama'a. Na'am, wani ne shi ma ya faɗa. Kun ga kuma ganganun mutane, wannan ya faɗi wannan yau, gobe wannan doke nashi. Da ƙarshe a ɗauki maganan wani bai zama. Yanzu duk maganan da nake gaya muku kwanaki mun sha maimaita irin wannan maganan nan. Yau misali idan ka ji wani malami ya ce shi bai yarda da hadisin da yake cikin Sahih Bukhari ba, ko ba haka ba? To take yanke sai ka fara tunani inda zaka ajiye shi. Haka ne? To matsalar Bukhari da Muslim, bar magana waninsu, ba fa annabi ne ya ce hadisan Bukhari daga Bukhari sai su ba. Annabi ne ya ce? Ba fa Allah ne ya ce ba. Haka ne jama'a? Wasu ne suka zo suka bi bayan an rubuta littattafan nan, suka nazarci abun da ke ciki da isnadi da mutun. Haka ne jama'a? Sai suka faɗi wannan magana. Ina wani ne ya faɗa? Wani ne ɗan adam, ba wahayi ba ne wannan maganar nan. Jama'a, ya kamata a gane wannan matsalar nan. Ibn Salah bai da magabashi akan wannan maganar nan. Ibn Salah shi ya faɗi wannan. Ibn Salah hijira 400 da yan kai, bayan Imam Bukhari da shekara 170 ne ya faɗi wannan maganar nan. Haka ne jama'a? Ina waɗanda suka rayu da Imam Bukhari da ba su yarda da wasu hadisai da suke ciki ba a zamaninsa, suke ja da shi? Ina wanda suka zo baya da shi gab da shekara 10 ko shekara 20, irin su Daraqutni, suka ja da wasu hadisan? Ina nan na kwana kwanan nan a ƙasar mun nan, Sheikh Abubakar Gumi har yanzu bai yarda cewa ayyu annabi sihiri ba, kuma hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Haka ne jama'a? Yace a nan kun gana ni ban yadda da wannan hadisin ba, na ja da Imam Bukhari ce ban yadda ba. Yace shi a ganin sa ma duk wanda ya ce ayyu annabi sihiri kafiri ne. Haka ne jama'a? Haka ne wallahi, haka ya ce.
Ah, waye raddin sa? Waye ce masa shi mubtadi ne? Waye ce masa ya saba wa jumhur, ya zama bar musulunci? Da an gane matsalar nan, ni ina ganin ma idan aka samu hadisi ɗaya biyu cikin littafin mutum aka ce ba dace ba, shine cikarsa. Ni baya rage min darajar mutumin nan ko sau ɗaya wallahi. Don a littafin mutum an ce hadisi kaza bai inganta ba, wala baya rage min darajar malami. Kai ƙara tsarkaka shi, kamar da Ibnu Hazmi ya rubuta littafi ya gama, sai ya ba malamai suka bi littafin, suka duba, suka duba, sai suka ware wasu mas'aloli kamar 20 da in kai ne, na manta abin da ya ɗoro. Suka ce wayannan matsalolin da hadisan da kan hujja da su duk ba su inganta ba. Sai ce alhamdulillah, yanzu ne na san cewa ni dan adam. Na'am, saboda dan adam akwai manto, akwai gazawa. Don an samu wannan ba matsala ba ne, wannan ba matsala ba ne. Kwanaki wani ya kira ni, akwai littafi da muke askar da shi, askaru sabahi wal masai, ba Hisnul Muslim ba, ana cewa littafin Maqalidus Samawati. Sai kira ni ya ce wasu malamai sun ce a cikin askaran nan akwai wasu hadisai da ba su inganta ba, shi zai daina amfani da littafin. Na ce masa kar kai sauri, bari mu bi abun daki daki. Hadisi in ya zo na addu'a ne, ko ya yi rauni, ai ba hukunci ba ne ciki. Yanzu annabin ya ce ayi hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sau bakwai da safe, Allah zai ma kaza ko zai tsare ka da abu kaza. Ibada akwai hukunci ciki? To me matsalar don ya zama rauna? Aslan ba da wani matsala. Malamai kamar Abu Dawud da Imam Bukhari da Imam Ahmad, a afwan, da Ahmad ibn Hanbal da Abu Dawud, su a fahimtar su in dai abu babu hukunci ciki, in hadisi an ce da'ifi, to kar ya baka tsoro, ka ci gaba da aiki da shi. Amma in akwai hukunci ciki, to nan ne za a yi ɗari ɗari da shi. Amma ba hukunci, wanda ya ce ma in kai hasbi Allahu la ilaha illa bakwai Allah zai tsare ka, hukuncin me ka tsinta ciki? Tsari ne kawai wannan, ba targibi ne wannan. Ko kuma ka bar abu kaza, sai ka kawo ma hadisi rarrauna, aka ce shi ya hana ka yin abu kazan. Tsoratarwa ne ko ba tsoratarwa ba? Suka ce wannan ba matsala yin hadisi ya rarrauna. Sai na ce masa to amma ga babban abu ma, wa ya gaya musu su waɗanda suka ce ma hadisi littafin yana da hadisai raunana, wa ya gaya ma akwai littafi a musulunci bayan Qur'ani da ya tsira da wannan? In dai Alqur'ani aka fidda shi, to duk littafin duniya da ka sani bai tsira da wannan abu. Ga dai Musnad, ana maganar Imam Bukhari, ai ma Ahmad ibn Hanbal malamin sa ya kuma fi shi sanin hadisi, ko bai fi shi ba? Ahmad ibn Hanbal kuma ya fi shi gabata a musulunci. Amma a Musnad na Imam Ahmad an samu hadisai na ƙarya, ba maganar hadisi da ba. Na daga cikin hadisan da aka samu na ƙarya ciki, Abdurrahman dan Aufu zai shiga aljanna ranar tashin kiyama yana jan gindi, da jan gindi zai shiga, kuma yana cikin asharatul mashhud lahum bil janna. Idan in asharatul mashhud lahum bil janna za ta ni da kai ya zabu haka ne jama'a? Suka ce wannan hadisin ku yi dare dare da shi. Muka fara ƙirga hadisan da su malamai irin su Ibnu Ali wa Ibnu Shakir a Misra yake ko sai Ibnu Shakir na Shakir, Imam Shakir, Ahmad Shakir. Ahmad Shakir malamin hadisi ne shekarun baya, karnin su ɗaya da su Nasiruddin Albani, su Ahmad Shakir, su waye, Arnaut, wanda suka yi tahqiqin Musnad. To ba na ɗaukan hadisin, ba na ɗaukan maganan kowa sai magana Ahmad Shakir, sai magana Shu'aibu Arnaut. Kun fahimta? Sai abin da suka, domin su suka yi aiki da yawa akan Musnad Imam Ahmad. Ina bi, ina bi, a iyaran da na bari fa na samu hadisin ƙarya a cikin Musnad Ahmad, hadisi 9 a cikin Musnad Imam Ahmad. Da ka ji magana yanzu ta dame ka? Ga na gaban yana sama da shi, an samu wannan. Muwaɗɗa ta Imam Malik suka ce hadisai guda huɗu ba su da asali daga Annabi. Mun karanta su a nan baya, maganan hadiri a babin kitabun menene ma muka karanta shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun waye gari yau wasu mutane kafirai, kafirun bi rabbi wa mu'minun bi rabbi. A wancan babin mun karanta shi. Annabi ya ce hadisi wa idza menene wai, na manta hadisin wai, amma ma'anarsa idan kuka hadiri ta Sham, hadiri in ya zana ta Sham, to za a yi mamakon hadiri in Allah ya ga dama, ko in ya ga dama kuma sai a yi ta Sham, ta Yaman kuma ya taho. To har mu ma muka gaji abun, idan muka ga hadiri ta Daɗin Kowa, to shikenan ta Sham ne, daga ƙauyen mu ba Daɗin Kowa ta Sham, Sham yake, ta nan nan yake. Sun mata sha'amat fatilkan gudafiya, haka hadisin suka ce wannan hadisin ba shi da tushe daga Annabi. Inni la ansa walakin unsa li asunna, hadisi ne shi ma Annabi shi ni bana mantawa, mantar da ni ake yi don a yi koyi. Wannan hadisin ba shi da asali, ko haka yake, Ko magana haka take kuma, amma wannan lafazin ba shi da asali daga manzon Allah. Ni kam ina ga a bahasi malamin hadisi wanda ya kore kan bai dace ya tada hankalinsa kan wannan matsalar ba. Dan adam ne yayi abu, yayi daidai da yawa, yayi kuskure da ya zama laifi. Qur'ani ne Allah ya ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan. Oh, ashe idza wujida shay'un min indi ghairi llahi yuhtamalu an yakuna fi ikhtilaf. Ko aya bata gaya ma ba? Abu ne in ya zo daga Allah to ba ikhtilafi, amma in ya zo gun wani Allah kam ka samu ikhtilaf. Ni kam na manata muku, la Abu Dawud, la Tirmidhi, la Nasa'i, la Ibn Majah, la Bukhari, la Nasa'i, la Muslim, la Dabari, la Dabarani, la Ibn Sakan, la Ibn Sunni, la Baihaqi, dukkan malaman hadisi aka samu hadisi ciki ya zama rarrauna ko ya zama maudu'i, bai zama tawaya ga malami. Ruwaitowa yayi, me nasa a ciki? Iya abin da ya samu. Daga baya wasu ka zo suka ce ƙwace masa abin da yake hana, ka ce wannan ba daidai ba ne, sai ka tashi haushi. Me laifinsa shi? Allah samu gane. Yau ya gaya muku don bai muku ba, lakum dinukum waliyadin. Mu je babun fil rajuli. Ya huɗu ne aka samu ba su da asali daga annabi, su huɗu, su huɗu ne. Shi yasa Imam Shafi yake cewa laysa kitabun ba'da kitabillahi fi adimil ardi asahhu min muwadda'il Imam Malik. Ce bayan Qur'ani kam a doron ƙasa mu ba mu ga wani littafi da yafi inganci sama da Muwaɗɗa Imam Malik. Kaga shi an faɗi abun da ya sani a lokacinsa. To wani in ya zo yayi ƙoƙari, misali Imam Shafi'i ne faɗin, Imam Shafi'i ne. Wani kuma zai iya zuwa yayi ƙoƙari, domin sai wasu suka ce lokacin da su Imam Abu Malik suka tattara hadisai, akwai wasu sharɗa da ba sassa ba, don ya ɗauki maganganun tabi'ai da yawa a cikin littafinsa, ya ɗauki hadisai wanda sahabbai ne suka faɗa, mawqufai ne, akwai maqtu'ai, maganganun tabi'ai da yawa ciki, akwai wasu fikihu na tabi'ai na su Ibn Musayyib ne. To wasu daga baya suka ce to yanzu me zai hana mu ware hadisan annabi sharaf? Kaga ba maganar sahabi kenan, ba maganar tabi'i kenan, ba ijtihadin wani kenan, hadisan ne zallan su kawai za mu sa. To wannan su ne aikin da su Imam Bukhari suka fara yin shi, ware tsakanin maganganun sahabbai da maganar tabi'ai. Amma fa a cikin ana samu, a cikin Sahih Bukhari an samu hadisai ko kuma ce maganganun tabi'ai ƙara abawu. Shi yasa suka zo suka ware suka ce idan ya zo bisigati tamlidi ko ƙila sigar tamlidi, ko ya zo ƙala da sigatul jazmi, wanda suka yi alfiya duk sun gane me nake faɗa. In an faɗi abu da ƙala, Bukhari ya zo ba isnadi aka sai ya ce ƙala Ibn Abbas, to kaga ai yayi jazmi, ya ce ƙala kai tsaye, sai ce to wannan muna kyautata zato ya zama ingantacce ne. Amma in ya zo da ƙila, ka duba abin da aka kashe tsakiyansa da alif da wanda aka kashe tsakiyansa da ya, wanne ya fi ƙarfi gun balarabe? Wanda aka kashe shi da alif ne shi ya fi ƙarfi, wato kenan ƙala ya fi ƙarfi akan ƙila, domin ƙila an kashe tsakiyansa ne da ya. Ce ma ja an bi sigati tamridi, wanda ya zo da sigar rauni, Bukhari ya ce ƙila ko zukira lana, ko tabi'i ya ce zukira ko ƙila ko hukiya, wannan yana nan da wajen ila man nusiba ilaihi yana da rauni akan wanda aka danganta masa. Inda mun bi wannan abun cikin sauƙi ne, hankalinka zai nutsu, kuma ba za ka ga laifin kowa ba, la mawallafin littafi, la wanda ya musa shi. Allah ka fahimtar da mu. Babun fil rajuli yanzuru to ila al mar'ati wa huwa yuridu tazawuja. Wa ya halatta mutum ya dubi mace sanda zai aure ta? Ya halatta? Eh, suka ce ya halatta ka fiskanta da hannunta. To wannan kai ba sai an kawo babu ba, madama kai. Ya halatta mutum ya ga hannunta, wai a hannun ne zaka gane mai laushi ce ko ba ta da laushi a hannu. Hannu kawai, tafin hannu sai ya wadatar da kai. A fiska kuma ka gane kyau, shikenan magana ga duk abin da ta ɓoye ka gama da shi dan daga baya. Wani ya ce ina, ai duk abin da kake sha'awan gani sai ka gani, sannan ka ka kai wannan ba ya ba, domin wani zai yaudara sai ya gama gani ya ce ba zai aura ba. Sai saboda haka ka ga banza kenan, ya ce ba a yadda ba. To wannan shi ne babin, shi ma akwai rigingimu da za mu karanta, ko mu karanta hadisin kawo mu gaba jama'a kamar yadda aka saba. Asar rigingimu ke tayarwa sosai. حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد ابن زياد حدثنا محمد بن إسحاق عن داود بن حسين عن واقد بن عبد الرحمن، إذا إسناد النام ديك الحمد لله، يعني ابن سعد بن معاذ عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب أحدكم المرأة فإن استطاع أن ينظر إلى ما يدعوه إلى نكاحها فليفعل. قال فخطبت جارية فكنت أتخبأ لها حتى رأيت منها ما دعاني إلى نكاحها وتزوجها فتزوجتها.
An gaishe ku. Wani ya ce Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai aure, in ya samu dama yadda zai ga duk abin da zai ja shi zuwa ga auren wannan matar. Kun ji ko? To kawai yayi. Me da mai dama za su ja mutum zuwa ga son ya auri mace? Fiska ne da hannu? Ba ku da masu zama musu su zama musu sun gwiwa kai, ai magana ilimi muke. To wannan hadisi shine Dawudu Zahiri ya ce ka sa ta tube kawai ka gani. Domin ila ma yad'uhu ila nikahi hani, duk abin da zai ja ka zuwa ga ka aura, to tubewanta ne zai ja ka. A'a, Dawud kana da hankali kuwa? Ka suka ce masa, ya ce da hankali na, ban ga nasi ba ne. Ai ce ai ma yad'uhu ila ma yad'uhu, duk abu da zai kira mutum ya jawo ka zuwa ga so ka aura, in ka samu dama annabi ce kawai kai. Kun ji? Sai mutumin ja da wannan Jabir ya ce sai na so in auri wata mace, sai ina ta laɓewa, ai ina ta laɓewa. To mene yanzu mutum ya ta laɓewa don ya ga tafin hannu da fuska, sai ka laɓe ne annan din? Ya ce ina ta laɓewa hatta ra'aitu min hama da ani ila nikahiha, har san da kawai ya gaya mana komai ba,